Da haka yanzu ni so nake ka tashi ka je ka ɗauko min ita. Kafin ta zo ta a ce jirgin siyasa suna jiran ka gaskiya. Magana ta Allah.
Alright, ba damuwa.
Kamata a ce tana saukowa a jirgi ka ɗauko ta kawo
Kafin nan, magana ɗaya da na manta ban miki ba. Wayancan yanzu idan na fita zan je in same su.
Wancan gidan?
Magana wancan gidan.
Eh, ai ni ma yanzu Hajiya Zainab take ce min labulan nan ta kai gidan. Ta ba mai Zainab mai aikin da ta kai gidan. To na ce kawai ta ba wasu mudi, ai za su iya sawa. Amma dai kamata ya kai ka biya kaga in ba su sa ba. To ko su antina na sai a tura sai su je.
Yanzu zan je insha Allah.
Eh.
Abinda zan yi kenan yanzu tashi ki je ki ɗauko min makullin mota.
Okay, to shikenan. Bari in ɗauko maka saboda ni ma so nake in yi saurin ƙarasa wancan aikin.
Yawwa.
Da sanki na tashi, walida ni da sanki nake yin kwana. Ki aminta da soyayya, walida kar ki bar ni ina yin fama.
Oh shit. Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baiwar Allah, lafiya na ganki a nan?
Lafiya amma gaskiya ba lau ba.
Na ganki cikin damuwa. To me yake faruwa?
Eh wallahi ina cikin tafiya ne kawai motar ta tsaya. So kuma na yi ƙoƙarin na kira 'yan gida ko direba ya zo min da wata motar ya ɗauke ni. To ina ta kira wayan tana shiga amma kuma ba a ɗagawa.
Kuma kina da kayan gyara a cikin motar?
Eh akwai kayan gyara.
To bari banki ɗin, bari zan ɗan duba miki yanzu.
Tana da daɗi ba a siyan ta ko da kuɗi, tana sawa a dinga kauɗi. Ka so mai son ka ɗan uwa, ka so mai son ka, ki so mai son ki ƴar uwa, ki so mai son ki. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya da.
Sannu da aiki.
Yawwa sannu.
Ka so mai son ka.
Bari mu gani. Ina zuwa. Ba matsala yanzu insha Allah. Abu ne ɗan samu matsala yanzu na ga. Yanzu ta yin Allah ya ba za ta sake baki matsala.
A yau na ce minti 1 ina zuwa.
Ok.
Soyayya tana da daɗi ba a siyan ta ko da kuɗi, tana sawa a
Na ce ga wannan kowa.
A hajiya ki bar shi, ai ni ba don kuɗi ne miki ba, don Allah ne.
Dan Allah.
Kar ki damu, ki bar shi wallahi. Na gode.
Ki so mai son ki ƴar uwa, ki so mai son ki. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Walda. Ina kika shiga nake ta neman ki a waya na ka samu.
Kaga yayi, wallahi motar da na fita ne tayin sai yana bani matsala shi.
To amma kuma shine mota ta ba da matsala sai ki kashe wayanki ta kira ba zan samu ba.
Ban fa kashe waya na ba wallahi. Au, wallahi ashe wayan ne ya shiga silent, ban sani ba, ga miss call ɗinka.
To kuma dai menene, next time daga yanzu duk yanda za a yi kake saki ki ƙara fita da mota ba tare da mai gyara ya duba ta ba.
Insha Allah zan kiyaye.
Fine.
To ban na shiga ciki.
Okay. Duk ta ɗaga wa mutane hankali, ta ɗaga wa mutane hankali.
Aminu.
Na umma.
Ya na ganka kai kaɗai, ina abokin naka da kuke tare?
Wallahi umma, kin ga tun da zai tafi mana photocopy amma ya je zaman sa.
To Allah ya sa dai lafiya.
Amma.
Dama ya san wurin da za ke photocopy din ne?
A umma, ya san gurin. Kawai dai ni ma ne mamaki ne da na ga ya je zaman sa.
To, Allah ya da shi lafiya. Lafiya ita ke ɓuya.
Abokina.
A.
Ya aiki?
Wai ina ka je ka zauna ne ka ba umma yanzu gaba ɗaya?
Wallahi, ka san na je zan yi mana photocopy takardun nan. To kuma mai photocopy ma gaba ɗaya ya ɓata da saboda bai ma gama ayyukan ba, amma dai waɗannan dai ma sayar da rami ko?
Eh, wannan ma sun isa, za mu yi amfani da su kawai.
To shi kenan.
To ka tafi ka daɗe ka ban mu nan muna ta jimami, muna ta tunani ba mu ganka ba.
Wallahi umma, na tsaya na ɗan yi wani taimako ne.
Taimako kamar na me?
Wallahi ke kanki in kika ga taimakon sai kin tausaya. Wata yarinya ce motar ta ta lalace, shine na ɗan tsaya na duba mata.
To Allah ya baka lada. Allah ya baka lada da.
Kin san mutumin naki ne sarkin taimako.
Eh to ai kai ma gara ka koya ka dinga taimakon. Taimako ai yana da kyau. Haka Allah ya ce in ka ga wani abu ka taimaka wa mutum. Ko da kuɗi ko da magana ka taimaka, Allah sai ya taimaka maka. Ai da ya wuce da ya yi ganganci. Wannan ladan da zai taimaka mata bai samu ba.
Wallahi umma, aikin ba mu tarbiyya ta gari.
Sosai ma, ni ma daga iyayena na gani. Shi isa nake ma 'ya'yana da jikokina da 'ya'yan makota. Dai yi musu nake. Sai dai Allah ya shirye su shirin addinin musulunci. Yawwa, to Allah ya muku albarka.
Amin.
To bari in koma ciki. Wani abinci kuke sayo muku? Saboda ku 'yan gayu ne, ban sani ba ko abincin zamani kuke buƙata.
Ni dai gaskiya na fi son a yi mana ɗan wake, umma.
Babban magana.
Ai zaɓinsa ne da abin da ya ce.
To ai ni ka yi min daidai. Ka zama goyo na. Ka ci ɗan wake, dambu, tuwon dawa, tuwon alkama, tuwon masara, miyar kuka, ka ci kai kat. Nan ne za ka samu damar da za ka koyar da ɗalibanka. To bari in shiga.
Allah ya tsare.
To lafiya.
Waye makashin? Waye makashin abana? Waye makashin? Waye makashin abana? Ban gane ba. Waye makashin? Waye makashin? Allah sarki, waye makashin? Waye makashin abana? Waye makashin? Waye makashin? Waye makashin? Waye makashin? Waye makashin?
Inspector.
Sir.
Allah muna so ku yi maza ku haɗo mana bayanan nan.
Okay, sir.
Me ya zama haɗa saboda kes nan ba ƙaramin kes ba ne.
Okay, sir.
Hajiya, ina so zan yi magana da ke. Lokacin da wannan abu ya faru kina ina? A ce har cikin gida an zo an kashe miki miji baki ji ihunsa ba.
Na zo na same shi muna hira. Sai ya ce in shiga in kawo masa ruwa. Na fitowa ba san waye ya kashe shi ba.
Sorry please Hajiya, ki haƙuri. Insha Allah sai mun gano wanda ya wannan kisan, ba zai sha ba. Amma kuma Hajiya, da kika zo wajen gawar baki ga wata alama ko wani shaida da zai tabbatar da cewa an yi kisa ba?
Gaskiya ban gani ba. Amma na ga wani mai farin kaya ya fita da gudu.
Wow, Hajiya, wonderful. Za ki iya gane wanda ya kashe miki miji ko kuma motar?
Ba zan iya ganewa ba.
Ki dai tuna Hajiya, wannan ita kaɗai ce hujjarmu.
Hajiya, ki tuna mana please. Ki tuna mana Hajiya. Hujja ko yaya take muna so.
Ban ga wata alama ba.
Amma makashin nan ya iya kisa da ranar Allah.
Sergeant!
Yes, sir. Sorry, sir.
To, Hajiya, za mu tafi. Ki dai tuna ko ya hujja komai ya kankanta hujja take, za mu yi amfani da ita. To, Hajiya, mun barki lafiya. Ku zo mu tafi.
Ke kawo wayan nan, ya naga kin wani shigo kina ta wanda nan unguwar da ki zo kina danna mana waya.
Kamar ya in kawo waya, wayar ka ce? Ubanka ne ya siya min?
Eh, ba za ki ban ba.
Eh? Gata.
Na babbata miki fuska wallahi yanzu.
Ku yi subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, sa'annan ku yi sharing.